Aisha Humaira ta yi barazanar shigar da ƙaran Bana. Ga duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san cewa Bana ya daɗe yana sukan Aisha Humaira tare da mijinta Dauda Kahutu Rarara. Amma a kwanakin nan ne abin da Bana ya faɗa a kan mijinta Dauda Kahutu Rarara ya ɓata ma Aisha Humaira rai har ta yi barazanar shigar da shi ƙara idan har bai janye kalamansa ba. Aisha Humaira ta yi rubutu kamar haka a shafinta na social media. Bana, ka sha maganganu marasa daɗi a kanmu, jifa-jifa muna gani muna kawar da kai, ba ma ce maka komai. To ina so ka sani muna duba zumunci ne, sannan ina duba sanayya, inda muka fito waje ɗaya ne, wato Maiduguri. Ina kyautata zaton akwai sanayya a tsakaninmu, wataƙila ma mun san wasu daga cikin 'yan uwan juna. Ina mai baka shawara tare da wa'adin sati ɗaya ka janye kalamanka a kaina cewa mijina yana kaina wajen mutane suna taɓa ni. Wanda wannan maganar ta ƙunshi ma'ana da dama. Idan baka janye ba za ka ga sammaci, kuma zan nemi haƙƙina ne a kan dukkan ɓata min sunan da kake yi. Duk da ina matsayin matan aure, hakan bai sa ka ji kunyar musulunci ba. Ina da matuƙar haƙuri, amma ka sani ba zan ɗauki wannan ba. To bayan barazanar kai shi ƙara da Aisha Humaira ta yi, Bana shi ma ya fito ya mayar da martani kamar haka.
Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta a kan bayanin da na yi, idan ba haka ba to ta bani sati ɗaya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake buƙata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki waye ya zalunci wani, waye ya zalunci wani. I repeat. Aisha Humaira, kafin mu je kotu bari na fara yin wannan bidiyo ki gani, ba mamaki ko kin manta. Idan kin manta ni ban manta ba. Kuma ina so ki sani kotun nan da za a jefa har da Qur'ani zai yi halinsa a ciki. Ma'ana duk abin da zan faɗa a gurin da abin da zaki faɗa da abin da mijinkin zai faɗa, na tabbata za mu ci Qur'ani tunda mu musulmai ne. Jama'a, Aisha Humaira ga nan rubutu ta yi dogon rubutu mai tsayi a kaina na cewa na daɗe ina cin mutuncinsu. So wannan karan ba za ta haƙura ba, wannan karan ba za su haƙura ba, za su kai ƙarata kotu. Sun bani sati ɗaya na fito na janye. Na janye me? Cuta ta da kuka yi? Ke baki san kin manta da cewa da ke da mijinki ku kuka ɓata min suna a Maiduguri ban isa na je taro ba? Duk inda na je nuna ni, duk inda na je nuna ni ake yi cewa ga wannan azzalumin da ya ci kuɗin wata mata da marayu. Ai bari na gaya miki wata magana ki ji. Ke abin da ni na fito na faɗa a kanki shine ya yi miki zafi. To ni yau shekara 3 kenan ko da yin wannan abin. To har yau da wannan abin da kuka min da shi nake kwana, da shi nake tashi. Aisha Humaira, ina so ki sani da ke da Dauda Kahutu Rarara, wallahi tallahi kin ji na rantse da Allah, tsakanina da ni da ku ba iya kotun ba ne. Abin da yasa na faɗa haka, jama'a da Allah ku saurare ni. Ta fito ta yi magana wai cewa na ce akwai bidiyon da na yi da na ce wai a mijinta shi Dauda yana kai ta cikin maza, maza suna tattaɓa ta, wanda maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ƙwarai da gaske maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ga bidiyo nan, ai gashi nan, ku kalli bidiyon nan. Wannan ba cikin maza ba ne, gashi nan maza ne manya. Kuma wannan shugaban ƙasar Tinubu, Tinubu muharramin ki ne, mijinki ne, gashi ya baki hannu. A addinin musulunci halal ne wannan ko haramun ne? A social media na gani, ba zan yi magana ba. Wannan yaro mai wushirya da aka kama shi aka tura shi gidan yari kwanan nan a Kano, kina nufin shi ba taɓa wannan yar guda ɗayan yake yi ba, akan haka aka je aka rufe shi? Okay, saboda shi ba mutum ba ne ko kuma ku kun fi shiga ta shine. Kuma in dai mai wushirya zai taɓa mace a fito media a yi magana da ire-irensa, to kuma idan shi Tinubu ba mutum ba ne, idan Tinubu ya taɓa ki ba za mu fito mu yi magana ba? Wannan ba magana bace ba. Aisha Humaira, ke kika kira ni a waya, tunda ke dai baki isa ki aike ni ba wallahi. Tsakanina da ke a shekaru na yi miki nisa, tsakanina da ke ratan mata yawa. Kika kira ni a waya ina Maiduguri, Kika ce Rarara ya baki umarni na je na muku bincike, dan lokacin muna zaman lafiya da ku, kuma ina ƙarƙashin ku tunda kun bani ciyaman na tatin tatin na Borno, rimi rimi kaman abin arziki. So kika kira ni a waya kika ce min Rarara ya ce akwai wata mata tana buƙatar taimako, na je na bincika wannan matar da Allah, shin gaskiya ne za ku taimaka mata? Kika tura min numban matar. Idan na yi wa Aisha Humaira ƙarya, Allah ya tsine min albarka, ke ma ki fito ki kare. Kika turo min numban matar, na je Hausari. Kika ce matar tana Hausari. Da na je Hausari, matar ta kira ni ta ce ai ta koma main house ɗinsu ko a Bulunkutu. Na je na same ta. Matar nan gani na da ta yi ta fara hawaye, ta fara kwalla. Na ce ta yi haƙuri, da ni da abokina. Abokina ne shaida, yana nan abokin na, ko kotun aka je abokin na zai zo, matar ma za ta bayyana ai. Muka yi maganganu da matar cewa Rarara ne da Aisha Humaira suka tura ni akan halin da kike ciki da ƴaƴanki kuna shan wahala. Gaskiya ne? Ta ce wallahi gaskiya ne, ga ƴaƴan. Ta fito da su, duka ƴaƴan mata ne, mata ne su huɗu. Ta ce min yanzu haka yau ɗin nan tun da gari ya waye ba su ci abinci ba. Da tana sana'ar gawayi, to sakamakon yau da kullum cin abinci sana'ar jarin ya zo ya karye. Yaran nan suna makaranta, duk ta cire su a makaranta. Na ce to insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na, kamar yadda suka tura ni gurinki, zan gaya musu saƙonki. Muka yi sallama a wajen ma na ɗauki 5,000 na bata, ko 5,000. Na koma, mun koma da ni da abokina da Rararan da Aisha Humairan, na kira wayarsu ba su ɗaga ba. Na musu miss call ya kai biyar biyar, ba su ɗaga ba a ranar. Sai na musu uzuri. Kashe gari na ci gaba da kiransu, na rantse da Allah mutanen nan suka ƙi ɗaga wayata, suka daina ɗaga wayata. Me dalili? Me na tare musu? To wannan kotu da za mu je shi zai nuna min, za ku fito ku gaya min me na tare muku da kuka min wannan turin je kaka mutun. Wannan turin je kaka mutu ne. Ni fa talaka ne, ni ba irin ku ba. Allah ya rufa muku asiri. Na me kusa ne a gaba? Idan kuka ga bayana, me na tare muku? Ni me ni? Wallahi zan ji hujja, zan ji dalilin da yasa kuka min haka. Kuka daina daga wayata, na muku magana ta WhatsApp, kuka kira responding, na muku text, ba irin kai har duk hanyar da na san zan biyo, tunda ni na kawo iyali na Maiduguri, ku kuna Kano, ba haɗuwa za mu yi ba, waya ce dama, kun daina ɗagawa. Kuma ni mutum ne mai zuciya, in na kira ka a waya ka ki ɗaga min waya, gani nake kamar irin maula ce ko wani abu zan tambaye ka. Duk da ma dai wannan ku kuka aike ni, ke baki sake aike ni ba. Shi Daudan ma ba wai zai aike ni ne dan ya girme ni ba, dan ina da tabbacin Dauda bai girme ni ba. Yawwa, zai aike ni ne domin ina ƙarƙashin sa, ya bani ƙungiyar tatin tatin na jihar Borno, shi kuma shine president na tatin tatin. Wannan ita ce kawai. Suka daina daga wayata. A'a, matar nan kira kira kira, sai na fara jin ƙananun maganganu a gari. Ai Rarara da Aisha Humaira sun tura mun miliyan 10 ko miliyan 10 ko miliyan 5 ne ko 10 ne, maganganun da kala kala. Na ba wata mata da za su taimakawa, na cinye kuɗin. Bayan kes ɗin da ya faru na tatin tatin wancan, ba zan kawo wancan kes ɗin ba, shi sai mun haɗu a kotu da su tukunna. Magana dai idan na je gurin biki ko taro ko filin bal, ana ta maganganu ni azzalimi ne, ni na ci kuɗin marayu, ni na yi kaza. Abin ya ɗaure mun kai. Mutanen nan suka daina ɗaga wayata. Ku gaya min jama'a, da ni da wayannan mutanen waye zalunci wani? Wai yau wai Aisha Humaira ce za ta fito ta yi rubutu mai tsawo a kaina, wai na fito na janye kalamai na ko ta tura min a tura min sammaci a kotu. Dan Allah dan Annabi, idan kin fasa, ki tura sammacin kotu, a je a kai ba a je a rufe ni a duk inda za a je a rufe ni.